Zuwa na sector na digital economy sector daga 2019 zuwa 2023, na ƙara revenue a ƙasa nan na Najeriya da kuɗin da ake biyan har albashi daga sector ya ninka wanda ake samu daga oil and gas sau uku. Kuma ba ni na faɗa ba, ga result ɗin nan, KPMG suka yi binciken da kuma FCDO, Foreign Commonwealth and Development Office, da ofishin sakataren gwamnatin tarayya. Aka kawo Turawa da baƙaƙen fata. Ba ma mutum ɗaya da zaka ce ko ɗan arewa ne ko musulmi ne a duniya ba ka ce maybe ya mun kara. Da suka yi analysis suka ce zaman da na ya office, sun gabatar da result on 17 and 18 of October 2022, na ƙara revenue daga digital economy sector increase din by 594%. Kusan na ninka kuɗin shiga sau shida. Sau shida. Suka ce revenue da na samu a lokacin da ake a Najeriya, quarterly, a wata 3 ana samun kuɗin shiga daga sector ɗin miliyan 51 ne. Lokacin da na bar office, a wata 3 ya koma biliyan 408. Biliyan 408 daga me? Daga biliyan 51. Kusan ninki shida na yi. Kuma duk wannan kuɗin muka yi, ba kwabo ɗaya da muke nema, dukkan gwamnati muke remitting wa ita. Babu record ba idan taba cewa ko naira ɗaya a riƙe a ministry ko a sector ɗin ko a wani parastatal da ke wanda mai ba mu yi ba. Dukka kuɗin a lokacin da ake lockdown, ai albashi a ƙasar ma mu muka riƙe daga sector duk Najeriya, shi ake rabawa wa jihohi su biya albashi. So abin da nake magana na revenue generation, ba ban sani ba ne, na yi ne. Amma yanzu da aka fitar da result kuma bayan tafiyar mu, MTN kadai for the first time a tarihin sun yi asaran, ba ma magana riba, asaran biliyan 177 a shekara, a ƙasa da shekara biliyan 107. To yanzu asara ma ake, ba tunanin riba ba. So da aka issue na revenue generation ba wai ba mu sani ba ne. Duk inda na yi aiki, mafi kankanta ina increasing revenue generation mafi kankanta 400% ne har zuwa sama da haka. Amin. So da haka in ina magana revenue generation, ina magana kan abin da na sani ne. Kan abin da muka sani ne ko muka aikata a aikace. Result din yana nan yanzu, rahoton cewa na kare ba 594% a Najeriya. Report din yana cikin presidency a yanzu, akwai record din. Akwai option SGF, kuma duk wani minista an bashi copy. Su FCDO da KPMG suka ce a kuma waɗanda aka ba wa aiki a shekarar, ni ne na ɗaya a Najeriya a performance. Saboda abu takwas aka bani, kowanne A plus na gama da shi. Kowanne da A plus ne. Amin. So ba abu ne da yake wai ba a sani ba ne. Shi yasa yanzu da muka kammala aikin nake da peace of mind. Saboda aikin is too demanding, na sha wahala. Ni in ka ban amana ba na iya bacci. Lokacin quality of service, ko a Facebook na gani ko Twitter mutum ɗaya complain, duk kamfani suna son an kira su. In network ya yi down, ba na bacci sai ya gyaru a Najeriya, don ina tsoron kar in ji Allah ya tambaye ni. To ba yanzu an huta. Kuma a haka fa da muka ƙara revenue, kar ku manta, tun da na shiga ofis ba a taɓa ƙara kuɗin buga waya ko data na kwana ɗaya ba. Zuwan da na yi, 1 gigabyte na data, average price ɗinsa 1 gigabyte naira 1,200 ne. Bayan na kammala na fita, ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320. Daga 1,200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takura wa talaka ba, kuɗin kuma aka yi me? Kuɗin shigan ya ƙaru. Saboda in mutum ya san leadership, babban haƙƙin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa. Duk decision da za ka yi, idan talaka zai wahala, kar ka kuskura ka yi shi. A ƙa'idan shugabanci, talakawa su ne baseline ɗinka. Duk abin da zai sa talaka ya tozarta, kar a yi shi. In aka yi, za a yi da na sani. Shi mai kuɗi da mai mulki, duk kuncin rayuwa sun san dabarbarin da suke so rayu cikin sauƙi. Amma talaka bayi da any gata sai Allah. So shi yasa leadership mai inganci shine yaya za mu kare talaka kada ya wahala. Sati ɗaya da zan bar ofis, da wani babba ya sami daga kamfani ya ce, "Oga, mun yi mun yi a zamanin ka mu ƙara kuɗin waya, kuɗin data, ka ƙi. Yanzu ka ba ni son tafiyan ka don kana mana ƙoƙari. Ina murna za ka tafi, don kana tafiya za mu ƙara." To a yanzu daga tafiyan ba a ƙara ba? An yi ta ƙarawa. So amma ba a taɓa yi ba a zamani na, balma an rage kuɗin daga 1,200 zuwa 320, tsatsadansa 350. So shi talaka ƙa'ida shine baseline. In za ka yi taking decision, Duk abin da zai tozarta talaka ko ya sa shi a damuwa, ba a yin sa a shugabanci. Shi mai kuɗi duk kuncin rayuwa san da barbarunsa. Masu mulki duk bala'in da ake ciki sun san da barbarunsu za su rayu. Za su je Ingila, za su je America, za su je medical check-up. Amma talaka fa ba da wata dabara.